Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sashe na wannan lokaci. Barka da safiya. Abin da ya kamata ku sani kan jana'izar Ayatollah Ali Khamenei. Hukumomin Iran sun fara shirye-shiryen gudanar da jana'izar tsohon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da aka kashe watanni da suka gabata. Za a ɗauki aƙalla kwanaki 6 ana gudanar da jana'izar a faɗin biranen ƙasar waɗanda aka ɗauki tsauraran matakan tsaro a cikinsu. An kashe Ayatollah Khamenei a wani harin haɗin gwiwar Isra'ila da Amurka a kan gidansa ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata. Hukumomin Iran sun jinkirta jana'izar ne tsawon wata 4 sakamakon yaƙin da aka ci gaba da gwabzawa tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. To sai dai yanzu bayan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin wadda har yanzu take tangal-tangal, hukumomin na Iran suka shirya gudanar da jana'izar mai cike da tarihi. Za a fara hidimar jana'izar ne ranar 4 ga wata a birnin Tehran, yayin da za a kammala ranar 9 ga wata a birnin Mashhad. A waɗannan birane za a yi jana'izar kamar yadda za ku ji. Na farko akwai birnin Tehran, za a yi jana'izar a wannan birnin shi ma ta haɗa da shi, sai kuma birnin Qum. Bayan kammala bankwana da gawar a birnin Tehran, za a wuce birnin Qum, wato cibiyar mazhabin Shi'a ta duniya, inda za a gudanar da jana'izar a hukumance a birnin. A birnin ne ake da babbar maƙabartar 'yan Shi'a a duniya. Daga cikin wuraren da za a yi jana'izar har da masallacin Jamkaran da ke wajen birnin, wanda ke zama ɗaya daga cikin wurare mafiya muhimmanci ga mabiya Shi'a. Daga nan kuma sai a kammala a birnin Mashhad, inda a nan ne kuma za a binne gawarsa. Birnin Mashhad ya kasance mahaifiyar Ayatollah Khamenei, wato inda aka haife shi. Najaf da Karbala da Iraƙi. Biranen Najaf da Karbala na daga cikin biranen da za a gudanar da bukukuwan jana'izar Ayatollah a ƙasar Iraki. Abubuwan da za a waɗannan birane masu tsarki ga mabiya Shi'a sun ƙunshi tarukan jimami da tattaki. Ana kuma sa ran kai gawar zuwa waɗannan birane na Iraki domin mabiya Shi'a su yi bankwana da ita. Gwamnatin Iran ta kammala shirye-shiryen jana'izar bayan da tawagar wakilanta ta ziyarci duka wuraren domin ganin irin shirye-shiryen da aka yi. Kwamitin jana'izar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Muhammad Reza Arif ta shafe tsawon makonni tana lura da shirye-shiryen jana'izar. Shi ma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da ke cikin kwamitin ya ziyarci biranen da za a yi jana'izar a Iraƙi, ya gana da gwamnonin yankunan domin jin shirin shi. Hukumomin sun ce mutum miliyan 8 ne ake tunanin za su halarci bukukuwan jana'izar a biranen biyar. Ana sa ran mutane daga lardunan ƙasar 31 za su halarci jana'izar tsohon shugaban.
Shugaban ƙungiyar NATO ya fito ya ce sau tari da yawa yana son ya yi bacci, amma tunanin Rasha ke hana masa bacci. Ya ce a sau tari da yawa duk lokacin da ya je ya yi bacci, tunanin Rasha yake sha mai kai a cikin ƙwaƙwalwa har ya hana shi bacci. Ya ce abin da yake faruwa musamman a 'yan kwanakin nan da yake jin barazanar Rasha tana tasowa da tana cewa za ta tana yi ma wasu ƙasashe daga cikin ƙungiyar NATO barazana, za ta kai hari nan, za ta kai hari nan. A ji Rasha na yi ma wata ƙasa barazana, wannan yana hana shi matuƙa, yana hana shi bacci. Shi abin da yake gani, ma dama ba Rasha ta rushe ba, to ba zai samu kwanciyar hankali ba. Wannan shine wai idan har ba Rasha ya ga rushewarta ba, to babu lokacin da zai samu natsuwar da zai yi bacci cikin salama. Kuma wannan yana da matuƙar wahala, rushewar Rasha yana da matuƙar wahala a gare ta.